Nan abin da ake nufi da wanda ya taɓa al'aurar sai sabunta alwala fa, ana nufin wanda ya taɓa babu shamaki, babu tufafi, babu wani abin da yake tsakanin hannunsa, tafin hannun nasa da al'aurarsa. Kamar yadda Abu Hurairah to cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza afda ahadukum bi yadihi ila farjihi, idan ɗayan ku ya karkatar da hannunsa zuwa ga al'aurarsa, walaysa bainaha sitrun, tsakanin al'aurarsa da hannun nasa babu wani abu na shamaki tsakani, wala ha'ilun, babu wani tufafi tsakani, falyatawadda, to sabunta alwala. Wannan hadisi ne ingantacce na cikin al-Musnad al-Sahihain na Hakim, haka ne Imam Ahmad ya inganta shi, Tabarani a cikin Mu'jam da Daraqutni a cikin Sunan da Al-Baihaqi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man afda bi yadihi ila farjihi, duk mutumin da ya karkatar da hannunsa zuwa ga al'aurarsa, laisa dunaha hijabun, tsakanin hannun nasa a shi babu wani shamaki, faqad wajaba alaihi wudu'uhu wudu'us salah. Manzo Allah ya ce to alwalad da yake domin yin sallah ta wajaba akan shi. In dai hannunka ya je taɓa al'aurarka babu shamaki, kana da alwala, to alakan nan ta wuri. Manzo Allah ya ce sai ka sabunta alwala domin yin sallah. A sannan a ruwayar Ummu Habiba marfu'iya da take cewa manzo Allah ya ce man massa farjahu falyatawadda, duk mutumin taɓa al'aurar sai sabunta alwala. Ruwa Ibn Majah ya rawaito wannan hadisin da Al-Athram, Imam Ahmad, suka ce ana nufin mace da namiji ɗaya ne, kuma lafazin ya shafi gaban namiji da bayan namiji, gaban mace da bayanta, al'aura gaba da baya. Dabo saboda lafazin alfarj yana nufin addubur wal qubul, yana nufin mazaunan mutum bayansa, wajen inda bayan garinsa ke fita, da kuma al'aurar shi ta gaba. A sannan akwai riwaya amma tana da rauni ga Daraqutni da Imam Malik a cikin Muwatta, cewa Nana Aisha ta ce idza massat ihdakunna farjahu aw farjaha. Nana Aisha ta ce idan ɗayan ku namiji taɓa al'aurarsa ko mace taɓa al'aurarta, fal tawadda, to namiji ya sabunta alwala, mace ma ta sabunta alwala. Akwai riwayar Amru Sha'abihi an jaddihi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma rajulin, manzala ya ce dukkan namijin da massa farjahu, ya taɓa al'aurarsa gaba ko baya, fal yatawadda, to ya sabunta alwala. Waye mamra'atun, manzala ya ce dukkan macen da ita ma massat farjaha, taɓa al'aurarta gaba ko baya, fal tawadda, ta sabunta alwala. Imam al-Bukhari yake cewa isnadin wannan ana anusha abi an jaddihi, ya ce wannan sanadin yana da kyau.